Ikonsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a, rubutawan babban malami Dr. Ahmad Farid. Ko wannan shine darasi na 50 da nawa? 54. Eh, wato a karatun baya mun ji cewa duk wani annabin da Allah ya aiko yana mai da hankali akan me? Akan aƙida. Babu wani annabin da Allah ya aiko ya mai da aƙida daraja ta biyu. Ana ganewa? Kowane annabi daga cikin annabawa aƙida ita ce darajar farko. Wannan shine da'awar annabawa. A yau duk wanda yake so ya da'awar annabawa, kuma daga cikinsu akwai Annabi Muhammad, ya mai da hankali kan aƙida. Kuma wannan aƙida da muke gani gidan tiriri ne. Ana ganewa? Gidan tiriri ne. Ba yadda za a yi a karanta aƙida mutane ransu bai ɓaci ba kuma suna sha'awar shirka. Bai yiwuwa, dole rai sai ya ɓaci. Ko da mutane ransu zai ɓaci, a karanta musu abinda zai tsiratar da su duniya su da lahira. Aƙida. Mun ji cewa akwai waɗanda ke raba aƙida gida biyu, misali da ƙwallo da mai da ɗan ɓawa, wanda shi wannan ba komi ne ba. Aƙida ita ce gefe. Wani ma zai ce maka in dai ana so a zauna lafiya, wannan magana aƙida sai an maida shi gefe, don idan wani yana zagin aƙidar wani ba za a zauna lafiya ba. To dama wa ce maka ana so a zauna lafiya? Ai so ake addini ya zauna lafiya. Ana ganewa ai? Addini ya zauna mai lafiya. Ina zaman lafiya ana wa Allah shirka? Ai ba zaman lafiya. Ko da kai kana ganin kana zaune lafiya, hakikatan ba zaune kake lafiya ba. Allah ya gyara zukatanmu. Malam ya ce fa hadhihi isharatun sari'atun ila ahammiyati tauhidi. Ko malam ya ce ga ishara a gaugauce, ga wata ishara ta gaggawa, wato bayanin nan da zai yi fa wai yayi ne a gaggauce, ila ahammiyati tauhid, zai mana bayani mahimmancin tauhidi amma a gaggauce, a gurguje. Ko malam yake cewa tarbiyatul aqaidiyya, malam zai yi bayani akan mahimmancin tarbiyyar aqida. Malam, tarbiyya aqidan nan fa mu ma da muke magana ta ba mu same ta ba tukun. Ana ganewa? Ka tara yara kai musu jarrabawar aƙida, za ka samu duk sun faɗi. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yaro ƙarami za ka gani annabi yana masa jarrabawar aƙida. Annabi yana nuna masa girman Allah, ya kai yaro ka kiyaye Allah, yi kaza bar kaza, duk abin da ya shafi aƙida annabi yana ƙoƙarin ɗora yaro akan me? Aƙida. Aƙida. To kaji wannan aƙida ba abin da ya ta muhimmanci. Allah ta'ala muke roƙo da ba mu ikon wato yin riƙo da aƙida. Wala yanbaghi an nafhama anna al-murada bit tauhidi huna. Malam ya ce bai dace ba mu ɗauka wai abin da ake nufi da tauhidi a nan shine tauhidu sani', tauhidin shine rububiyya, duk ɗaya ne. Ana ganewa? Wato ka san mahalicci, ka san asani'u, asani'u wanda ya duniya, wanda ya sama, wanda ya ƙasa. Ana ganewa? Wannan tauhidi ne da ba a tantance musulmi da arni. Ana ganewa ai? Eh, tauhidi na rububiyya, tauhidu sani, ba a bambance musulmi da kafiri, domin kowa ya yarda da shi. Babu wanda zai ce shi yayi wannan bai faɗa ba. Eh, wanda ya tsaurin ido shine Fir'auna, shi ma cewa yayi wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Ana ganewa? Amma yazo yana ce maka shi ya halicci mutum, bayan shi an san da aka haife shi, ya san kare ta shi za ko ba haka ba? Babu mai cewa shi ya halitta. Bi ma'ana ittifaƙan musulmi da wanda ba musulmi ba, an yadda Allah ya kaɗaita da me? Da halitta. A ina matsala take? Allah kaɗai za a bauta mawa, sai wasu suka ce a'a, ada Tijani. Kuna ganewa?
Wasu suka ce a bauta Annabi Isa, wasu suka ce a bauta wa dutse, wasu suka ce a bauta wa ruwa. Sai rigima ta taso. Duk rigimar da ake yi zamanin annabawa, rikicin da aka yi ta yi da Annabi Ibrahim akan gumaka, shi yana cewa a bauta wa Allah domin shi ya sama da ƙasa. Su kuma sun ce mun yadda shi ya sama da ƙasa, amma gumakanmu su muke bi su kai mu zuwa ga Allah. Ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfan, su kai mu kusa ga Allah. Ashe ya jama'a, wannan tauhidi shi ya kamata kowa ya mai da hankali a kai. Kuma ba za ka gane tauhidi ya yi karanci ba sai ka je ƙauyuka. Ko da mutum tallallaya yake a ƙauye ya fi ciniki. Ana ganewa? Mai tallallaya yanzu waɗanda suke sai da maganin karatu ko abin nan fahamin Annabi Sulaiman na karatu, na hadda, na kaza, na kaza, da suna cin kasuwa, sai 'yan izala suka tona musu asiri. Ko ba haka aka ba? Da izala ta tona musu asiri sai suka janye suka koma ƙauye. Ita kuma izala ba ta zuwa ƙauye sosai. Kamata ya abi su ƙauyen a ƙarasa su. Ba ta zuwa ƙauye sosai. Ka lura ka gani, idan aka yi wa'azi a shekara, ka ƙirga wa'azin, a cikin wa'azi 20, 18 duk a birane ake yi. Ana ganewa? Alhali ƙauye ba wa'azi kaɗai yake buƙata ba. Abinda ƙauye yake buƙata a zaunar da malami dirshan. Ana ganewa ai? Dirshan duk wata a kai mai albashi da abinci don ya karantar da aƙida. Kuma aikinsa ya fi namu. Malamin da ya je ƙauye ya zauna ya fi mu aiki. Shi na ama baina. Duk abin da yake so mu taimaka mai ya koyar da aƙida. Yanzu wannan karatun ba na son faɗin shi, amma zan faɗa don lalura. ‘Yan shi'a sun gano mun fi ƙarfinsu a birni, sun koma ƙauye. Malam, suna ɗiba a ƙauye, suna ciniki. Eh, ‘yan shi'a sun koma ƙauye jama'a. Mu ko ‘yan izala ba mu iya zaman ƙauye. Da an kai mutum ƙauye sai ya gudu. Amma yana da gaskiya, muna cin kaji, muna ƙiba, muna yin jajaye, shi mun ƙyale shi da yunwa, kaga ba zai zauna ba. Eh, wa'azi fa za a yi a unguwa, wa'azin garki. Bari in yi da wannan masallacin dan kusan da ku nake. Wa'azin garki kawai sai a siyo kaji a yanka da namomi, a kashe kuɗi, a iya kashe 10,000 ko 20,000 a wa'azin garki. Ana ganewa? Maimakon a biya albashin malamin ƙauye. Dole sai mun ci kaji, dole sai mun ci daɗi. Ka shiga ƙauyen ka gani, ka ga abin da ke faruwa. Yanzu daga inda muke nan akwai inda za ka yi kilomita 15 zuwa 20, sai ka je ka tadda matsala fata-fata. Al'umma tana buƙatar a koya mata tauhidin rububiyya ma, wanda bai mai da mutum musulmi tukun. Eh, suna buƙatar tauhidi da aƙida, amma an zo zama ɗaya mun cinye 50,000. Mu sha manya-manyan ruwa da manya-manyan minira. Wallahi mu ne muke haka. An gane ai? Yawwa, ni dai kawai ina cikin fa'atarafu bi dhanbihim ne, amma ba fasuqan ba fa. Yawwa, fa'atarafu bi dhanbihim. A to ai ba haka ya kamata mu yi ba. In dai saboda Allah ake yi, wannan masallacin ya isa ya ɗau nauyin malaman ƙauye. Yawan mu ɗin nan, in dai ba mu iya ɗaukar nauyin malami mu tura shi ƙauye koyar da aƙida, wannan yawa namu bai yi rana ba. A masallacin nan gashi mun fi 200 sama ma mutane ne. Haka ne? A ce ba mu iya ɗaukar nauyin malami a ƙauye, sai ɗan shi'a ya koma ƙauye ya zauna. Wani ya taɓa ɗauka na muka je wani ƙauye, daga nan ya kai kilomita 80. Ƙauye guda, malam, sun karɓi shi'a yadda ka san farkon karɓar musulunci. Gaba ɗaya an samu wani ɗan shi'a ya je ya tare da su, yake noma da su, yake kiwo da su, yake komi, ya mai da su yan shi'a. Ana ta shi'a, matansu, mazansu, yaransu. Ni fa ya kai ni ne kallo dan ya gaya min cewa akwai matsala, na ce gaskiya ne.
Malam, wani ɗalibin ilimi ka isa ka ce je ka zauna a can, je ka zauna, kana da shi? Kai ma bai ga da gaske kake yi ba, bare ya saurare ka. Wannan ita ce matsalar da muke ciki jama'a. Lalura ta sa na gaya mana wannan. Yanzu dai ƙauye yana hannun 'yan Shi'a, idan ba mu sani ba mu sani. Eh, muke da masallatai a birane, haka ne. Muke da ƙarfi a birane, haka ne. Amma wanda yake da ƙauye shi ke da gari malam. Ana ganewa? Wani karatun ba zai faɗo ba, amma na san kun fahimta. To malam ya ja hankalinmu akan mahimmancin tauhidi, kuma ya ce lallai tauhidi ba yana nufin tauhidu sani ba shi ba, kama tafhamu zalika al-mu'tazila. Wannan fahimta ce ta mu'tazilawa, suke kawai maganan tauhidin rububiyya. Aw tauhidu bi ma'ana i'tiqadi wahdatil wujudi wal hulul, ko masu tauhidin komi Allah. Kaga inda aqidar yan haƙiƙa ta fito, wahdatul wujud, komi ka gani ɗaya ne, komi Allah ne, kana kallo na Allah, ina kallon ka Allah. Ya ake yaudarar mutane? Sai a ce wayi ka Allah, wayi ni Allah, waye wannan fila Allah, waye wannan kaza Allah, waye kaza Allah, sai a ce kenan komi menene? Ina jin ai duk kun saurare, komi Allah ne, kai ma Allah ne, ni ma Allah ne, shi ma Allah ne. Eh, wannan aƙida ce cikin sufanci, a cikin dariƙa take. Allah ya gyara zukatanmu. Kamata ta ƙidu ghulatu sufiya, wannan aƙida ce na 'yan ɗariƙa amma masu tsanani. Akwai 'yan ɗariƙa masu wuce makiɗi da rawa, ana ganewa? Akwai 'yan ɗariƙa mawaƙa, ana gane wannan ai, wanda da waƙa su da ta shata duk ba bambanci, waƙa kawai suke suna neman abinci, maroƙa ne. Wannan 'yan ɗariƙa ba su da wani matsala ko ba su da haɗari. Waƙa ce gabansu, mai da kan mandiri da kayan waƙar shi, yadda dai kaga waƙar shata da ta ɗan ƙwairo, duk ba matsala wannan. Ina matsala take? Wa'annan masu muguwar aƙida ta wahdatul wujud, komi Allah ne, kana kallon Allah jikin komi, don haka kai Allah ne, ni Allah ne, ita Allah ce, kowa Allah ne. To kaji, da kuma 'yan Allah yana ko'ina, ko'ina Allah yana ko'ina, muguwar aƙida ce. Idan mutum bai san tauhidi ba, idan aka ce Allah yana ko'ina, sai ya ɗauka magana ƙwarai aka faɗi. Magana ba haka take ba. Allah yana ko'ina da iliminsa, amma yana bisa al'arshi da zatinsa. Idan ka ce Allah yana ko'ina aka yi shiru, to fa kana nufin Allah ta'ala da zatinsa yana cikin soƙawai, ko ba haka ba? Yana cikin bola, yana cikin kwata, yana cikin rami, yana cikin matsayi. Abin da kake faɗa kenan. Shi yasa mu ba mu yadda Allah yana cikin bola ba. Ana gane ai? A'a, amma ya san duk wani ƙwaro da wani rai da ke cikin bola, tsutsar da ke cikin masai Allah ya san da ita, bal shi ke ba ta abinci. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Babu wannan dabba face Allah ya sani. Amma shi Allah ina yake bi zatihi? Yana bisa al'arshi, ya daidaita bisa al'arshi. Ya ya daidaita ban sani ba, in an faɗa min zan faɗa ma. Amma tun da yanzu wahayi ya tsaya cewa istawa alal arshi, to ni ma nan na tsaya, ya daidaita, mu tsaya nan. Wucewa gaba da haka bid'a ne. Jama'a muna gane wannan. So duk ire-iren wa'annan maganganun ana kawo su ne ana buga kwakwalwar waɗanda ba su fahimci tauhidi da yake da zurfi ba. Wa inna ma naqsidu bit tauhidi ma allamnahu iyyahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake nufi da tauhidi, abinda manzon Allah ya koya mana da kansa, tauhidin manzon Allah. Ana ganewa? Yawa, duk wanda ya zo da tauhidi bayan na annabi yake. Wa mada alaihi salaful umma as-salih, wato mutanen ƙwarai na magabatan wannan al'umma abinda suka yi tafiya a kai.
Jingina jahilci ga sahabbai cewa su kawai ji suke ba su ganewa, haka wasu ke faɗi. Wai lokacin kawai sun ji sun yadda amma ba su gane ba. Kai ne mai ƙwaƙwalwa na yau. Duk ire-iren wayannan maganganun ana samun masu faɗarsu cikin masu muguwa aƙida. Eh? Shi yasa mutum zai kwanto ya ce maka Mu'azu dan Jabal baya da fiqihu. Eh? Wannan ba daidai ba ne. Magana ta yi muni. Eh, faqihi ne na gaske, mutumin da yake ɗauke da Alƙur'ani gaba ɗaya, alaran magangaran wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi ijaza da hannunsa, cikin mutane huɗu ware shi ya tsoma cikin mutum huɗu mafiya sanin Ƙur'ani, mafiya sanin littafin Allah, kuma a ce baya da fikihu. Kaga wannan barna ce. Idan mutum ya fara da Mu'azu dan Jabal, kan wa zai kare? To kaji. To wannan wa ma'rifatul ilahi alwahidi, da sanin Allah guda ɗaya, huwa sulbu hadha ilmi hasaba ma arrafna, ko ma arrafna Allah azza wa jalla bi nafsihi. Wato ƙashin bayan wannan ilimi, gwargwadon yadda Allah ya sanar da mu kansa, Allah ya nuna mana kansa mu san shi. Wato sanin Allah ɗaya, ma'rifatul ilahi alwahidi, sanin Allah ɗaya daga shi baya da abokin tarayya. Wa ilmu tauhidi huwa ashraful ulumi. Ilimin tauhidi ya fi kowane ilimi. Yanzu makarantu sai dai ka ji ana cewa ku kawo mana malamin Qur'ani, ku kawo mana malamin hadisi. Ban taɓa jin makarantar da ta zo tana talla neman malamin tauhidi ba, ni ma ban santa ba. Sai dai a yi cushe. Makarantar da ke neman malamin tauhidi, ku kawo mana ƙwararren malamin aƙida ya zo ya koyar da yara aƙida. Ina jin ban san malam ko an taɓa nema a wurinku ba. Wato in ban sani ba bai nuna wani bai sani ba. Ana ganewa? Makaranta ta rubuto ko ta sa shela tana neman malamin tauhidi, ban san wurin ba, ban sani ba. In kuma akwai wanda ya sani to ya iya taimaka mana. Ce yawo kawai ake ana neman malamin tauhidi. Kai da yau mutum zai je ƙasar waje karanto tauhidi, a cikin marasa aikin yi ma ya fi su rashin aikin yi. Wanda ya karanta shari'a zai iya samu abin nan hukumar shari'a da rigima a ɗauke shi aiki, ko ba haka ba? Yawwa, tunda ya karanta me shari'a. Wanda ya karanta hadisi a ɗauke shi aiki, wanda ya karanta larabci a ɗauke shi aiki. Amma mutum ya karanta aƙida, malam, dama dan me aka kafa makarantun boko? Dan faɗa da aƙida. Sai a ɗauko kuma ƙwararren aƙida ya zo, ai za a samu matsala. Ana ganewa ai. Hakikatan ko da ilimi ne, to dai an kafa su ne dan yaƙar aƙida kuma an samu nasara. Wannan shine gaskiyar magana. An kafa makarantun ne asalan dan raba mu da Allah, kuma dai an samu nasara zuwa wani mataki. Mu kuma maimakon mu yaƙi abin da hikima ba mu iya yi ba, sai muka bari yana ta yi mana illa. Allah ya gyara zukatanmu. To dai tauhidi shine ashraful ulumi, sharaful ilmi bi sharafil ma'lum. Domin ɗaukakar ilimi to yana tare da ɗaukakar abin da aka koya. Ana ganewa abin da aka koya din. Wa ilmu tauhid huwa ilmul aqida. Ilimin tauhidi shine ilimin aqida. Aqida ita ce tauhidi, tauhidi shine aqida. Ana ganewa? Salafanci shine sunna, sunna ita ce salafanci kuma ita ce izala. Ana ganewa? Yawwa, ba na jin daɗi in ji mutum na cewa salafiya daban izala daban. Allah ya kawo mu zamanin da wasu mutane ke son sai sun cinna fitina a cikin ahalus sunna. Wani yana zagin izala, yana zagin ƙungiya, kai da ka gan shi ka san wawa ne, domin yana zagin gidansu. Ana gane wai shi dan salafiya ne, ita zagin izala, ta zagin izala, yan ƙungiya kaza, kaga wannan ba daidai ne ba kwata kwata. Kana kirari kana cakawa cikin ka wuka. Shi.
Ko ɗan izala yi ta zagin ɗan salafiya, wasu ne wai ba ruwansu da ƙungiya, 'yan salafiya. To dan ya ce ba ruwan shi da ƙungiya, dole sai ya yi ƙungiya? Ba a yi, to sai me? Dole ne? Ba dole. Ya jama'a, me mutum yake a kai? Ko ba haka ba? Me ya haɗa ku? Abin da ya haɗa ku shine magana. A yau a ce me ya raba mu da 'yan shi'a, sai mu ce Allahnsu daban namu daban. Domin sun faɗa a littafinsu cewa Allahn da Muhammadu ne manzonsa, su ba Allahnsu ba ne. Haka suka faɗi, suka ce manzon da Abubakar ne khalifansa ba manzonsu ba ne. Mu kuma muna cewa Allahn da Muhammadu ne manzonsa shine Allahnmu, saboda Muhammadun Rasulullah. Ana ganewa? Annabin da Abubakar ne khalifansa shine manzonmu Annabi Muhammad. Ashe kaga mun rabu a Allah da 'yan shi'a, mun rabu da 'yan shi'a a wajen manzo, mun rabu a wajen kalifofi. Kaga tun daga nan mun riga mun rabu, ba radda za mu haɗu. Aka zo ƙur'ani muka rabu, ga ƙur'aninmu mai aya 6,600 da 'yan kai. Suka ce innal qur'anin ladhi ja'a bihi Jibrilu ila Muhammadin 17,000 aya. Kai, ƙur'anin da Jibrilu ya zo da shi fa aya 17,000 ne fa, aya 17,000 ne, sassaƙewa aka yi. Eh, ba 6,000 ba ne, kaga 17,000, kaga shida so kusan uku kenan ko? To wannan shine aqidar ɗan shi'a. Shi suke cewa Mushafu Fatima ko Mushafu Ali da sauransu. Shi yasa a ciki za ka yi ta ganin ayoyi na shirka, aya wanda in baka san Qur'ani ba sai mutum ya karanta ya baka sallah in ya rena ka. Ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bin nuraini anzalnahuma yatluwani alaikum ayati wa yunziranikum azaba yawmin azim nurani ba'dahuma min ba'din wa ana samiul alim. Wannan aya tana cikin Qur'ani yan shi'a. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu bima nazzalna fi aliyin nuran mubina. Ka zai ce Allahu akbar sadaqallahu alazim saboda ba Qur'ani. Maimakon ya ce ƙarya kake mushriki, ba wannan aya a Qur'ani, ƙarya kake, ba inda take. To amma bai sani ba. Jama'a, 'yan shi'a mun saba da su a ko'ina. Eh? Ina son ka kawo min inda ka saba da ɗan salafiya a aƙida. Eh. Waɗanda suke da'awar salafiya a Najeriya suna karanta fiqhul malikiya, risala, Izziya, Askari da sauransu. Ko ba haka ba ne? Kuma ba wanda ya ce kar a karanta. Iyaka ya ce maka idan wata magana a cikin abin nan Izziya ta ci karo da me da hadisi, a aje maganar a ɗau hadisi. To kai dama izala ka bata kai haka ba, ba za ka iya aje maganar wani ka ɗauta annabi ba. Eh, yanzu mai ahalari kila ko garin su baka sani ba, amma Annabi Muhammadu ka san dan Madina ne kuma Allah ya koshi. Ana ganewa jama'a? Yaushe za ka bar magana annabi ka ɗauta wani? Ai ba zai yiwu ba. Ko ba haka ba? Ba zai yiwu ba. Kuma akwai maganganun da za ka riƙa gani a littafan fikihun, kai ma sai dai ka ajiye. Misali can cikin Askari da aka ce kayan kwalliya na mace yana wuyan babanta. Da ji ba ku gane ba. Matakka idan kayan kwalliya ya kare sai ka je wajen babanta ya kawo, ya sayo ma jambaki da jankunne da duk a baka ka haɗo ka. Don Allah wannan zai yiwu? Eh, ni fa za a yi wa kwalliya, ai ka ji kunya. Eh, kuma haka yake rubuce. Eh, shi kuma yana nan rayuwar shi, in ya mutu ba mu san ya za a yi ba. Ko ba haka ba? Ya ɗauki ɗiya ya baka kuma ya riƙa baka kayan kwalliya, ai kaga ba zai yiwu ba. Akwai abin da ba zai yiwu a karɓe shi ba, kuma haka yake rubuce. Idan ka zo sai ga wannan ya saba hadisi. Ana ganewa? Sai ka ajiye. Ce in ka auro mata guda biyu ko uku, wannan yar babban gida diyar sarakuna, wannan diyar 'Yan kasuwa, wannan ɗiyar manomi ko talaka, in ka tashi zane sai kai ma wannan zane daidai gidansu, wancan zane daidai gidansu, wancan ma zane daidai gidansu. Eh, saboda waccan in ta sa irin wannan zanen za ta ji kunya, waccan kuma in ta sa, eh, haka yake rubuce. Ina jin ko nan cikin Izziya ko nan kusa. Shi yanzu wannan magana ba za a ajiye ta ba? Dan dai kana izala, shikenan kana ajiye wannan magana, to sai an ajiye ta, ka yi abin da za ka yi. Eh, ato ka bi duniya ka ce mun zagi malam. Ai abin da suke faɗi kenan, wannan fa izalar tashi fa sama sama ce. Ai wanda ya riƙe aqida, ya riƙe maganar Allah da manzansa, shine dan izalar gaske. Izala ba suna bace, aiki ce. Izala ba suna bace, aiki ce. In za ku tashi ku yi aiki, ku tashi ku yi. Wa qul malu fasayarallahu amalakum. Ya jama'a, aqida ce take tabbatar da mutum akan bin Allah. Aqida ita ke tabbatar da bawa akan bin Allah. Allah ya dawo da mu akan biyayya gare shi. To dai wal aqidatu bi ma'anal iman, in aka ce aqida kuma ana nufin imani. Huwa tasdiqul jazimu bila shakkin wala ribatin. Imani to shine ba da gaskiya na tutur, ba da gaskiya da gaske, bila shakkin, ba tare da yin shakka ba, wala riba ko wani kokonto. Ana ganewa? Akwai abin da annabi zai faɗa, sahabbai sai su yadda, amma dai ba su san to abin nan yaushe za mu gan shi. Abubakar, Allah ya kara masa yadda, a tafiyar Isra'i da Miraji ya aka kare cewa haka zo to yau abokinka zo ka ji abin da ya faɗa. Tafiyar da muke wata 3 muna yi daga nan Maka zuwa Baitul Maqdis, shi ya yi ta a dare ɗaya. Eh, abokinka a dare ɗaya gama ta. Daga nan wai kuma an je saman bakwai da shi, har ma ya yi abubuwa da yawa a saman bakwai ɗin, sai ya dawo duk a dare ɗaya. To wannan shi ka yadda? Abubakar ya ce inni la usaddiquhu bi ab'ad min zalika. Idan ya faɗa abin da ya fi haka, in dai shi ya faɗa na yadda. Suka ce to a kira taron ƙure manzan Allah. Ba haka aka yi ba? Ka zo aka zauna, ka ce ka je Baitul Maqdisi, to zo ka ba mu labari yaya wurin yake, siffanta mana tunda wurin kasuwancinmu ne. Allah ta'ala ya kawo mala'ika Jibrilu ya zauna kusa da Annabi Muhammad, ya ɗauko hoton gaba ɗaya da bidiyon da komi aka ajiye manzan Allah. Idan kai tafiya daga wuri kaza akwai taku kaza, kana wuce wannan taku kaza sai window daga wuri kaza, ƙofa ɗaya daga wuri kaza, akwai bishiya daidai wuri kaza. Sai gashi annabi na ba su labarin abin da ba su sani ba, saboda aikin Allah yake yi. Fasa yakfikahumullahu. Ba aikin Allah yake ba? To Allah ya tsaya mai, ba za a kure shi ba. Allah ya tsaya mai, ba za a ga bayansa ba. Kaga gaskiya Abubakar ta zama mai, ta zama gaskiya. Ya ce ni na yadda in ya faɗa abin da ya faka. Amma kai yanzu da za a ce maka nan gaba kaɗan za a murƙushe Amerika da Ingila, malam yana shararota. Haka mutum zai faɗa saboda rashin mutunci. Eh, shi yasa idan sahabbai suka zo a Makka sai a yi musu izgilanci, sai a ce haƙa da ja'akum mulukul ard, ga sarakunan duniya sun zo muku waɗanda za su ƙwace mulkin Kisra, sai a fashe dariya kyal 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 kyal. Allah ya ce wa idza marru bihim, innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu. Allah ya ce kaga waɗanda suka iskance, alladhina ajramu, waɗanda suka lalace, kanu min alladhina amanu yadhakun, suna wa masu imani dariya. Wa idza marru bihim tagamazun, suna wucewa ce ku kalla sarakuna, wai wancan da riga daban wando daban, me ya gaggar riga shine zai ƙwace mulkin Kisra. Sai ka ji kyal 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 kyal, ha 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 ha, sai a kyakyaci. Haka ake yi. Malam, me muka gani mu? Haka suke musu. Wa idan qalabu ila ahli munqalabu fakihin wa idza ra'ahum qalu inna, haka za a ta yi.
Allah ta'ala yake cewa fal yawmal ladhina amanu minal kuffari yadhakun alal ara'iki yanzuru. To yau ranar alkiyama ita ce ranar da masu imani za su rama dariya da aka yi musu a duniya. Suna kan gadaje a kwance. Yanzu wannan yadda da ce.